A rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma. Wani ko in har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta leƙo ta koma a cikin sai da gogarma. A rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka
Gayu, yanzu dai a ce kullum da kullum sai an yi rigima da kai a wannan rumfar tawa. Eh?
To, Habu kuma da wane rigima yanzu kuma?
To duwa ma baka rigima ba, ai kai rigima da kowa na rumfar nan. Hasali ma bari in buga ma misali akan wannan yaron Nasara. Na fuskanci duk lokacin da ka zo sai ka yi rigima da Nasara. Ko baka da wata hujjar yin rigima da Nasara.
Malam ni gaban dariya wallahi. Wai da ba wannan magana kake da akan Nasara kake yin ta?
Kwarai da gaske.
To ai Malam Habu kai ka sani in dai ka ga na yi rigima da shi ko na gaya mai magana shi ya taɓo ni. Ni ba shiga sabgar shi nake yi ba. In dai ka ga na kula shi shigo sabgata.
Shi ya taɓo ka? Kamar yaya?
Malam Habu kai ka sani irin san da nake wa Jamila ka sani ko? Kuma shi ma ya san san da nake mata. Amma kullum bai da wani tunani illa ya ga ya bakanta min rai. Sai ya ringa zuwa shi ma yana cewa yana son ta.
To shi ya gaya ma da bakinsa cewar shi yana son ta?
Ba sai ya faɗa ba, ai akwai alamun da yake nuna. Saboda so nawa zan ga yana mata kallon soyayya, yana gaya mata kalaman soyayya so nawa.
A kaga malam, wannan dai ba hujja bace.
Hujja ce mana, tunda na gani da idona.
To na ji, ko ma dai ya abin yake, zama lafiya aka ce ya fi zama ɗan sarki. To ni na san bai zo ya gaya ma.
Duk abin da za ka ji tsoron Allah. Kai tsoron Allah.
Haka ne.
Ai nan ma.
Ina yini?
Lafiya lau.
Sannu Baba Idi.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Ka koshe. Ka ba mu koshe.
To na nawa?
Eh, na 200 biyu ni da Mama Idi.
To.
Kai sauri ka ji ba.
Allah saka da alheri.
A ba komai Mama Idi, ba komai. Ba komai Mama Idi.
Kaɗan yawa.
A'a. Ɗan gwara ke.
Haɗa min su guda biyu. Guda ɗaya kan ɗaya.
To sannu.
Yawwa.
Allah ba da sa'a.
Amin amin na gode. In kun hito kwa ƙarshe.
Baka zuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawwa.
To madalla.
Malabu. Ya Allah kai mamu haɗin kori. Haɗin kurtumu ni da Mama Idi.
To. Biredin nawa?
Eh, biredin ka bamu ne na 200 biyu ko Mama Idi?
An gama.
Amu alaikum salam. Ina yini? Lahiya lau, sannu Ahmad. Alhamdulillah.
Jamila.
Ina wuni ya Ahmad?
Lafiya lau ina gajiya. Wai me sirri ne Jamila? Na ga sai wani walƙiya kike.
Kai dai ba a raba ka da zolaya.
Wallahi ba wani zolaya. Kawai dai gashi har fari kike min da ido. A'a. To me faru me nama?
Ba sani ba.
To Allah ya baka haƙuri.
Ya dai?
Sinara sinara.
Ai wallahi na daina hannu da munafiki wallahi har abada na rantse da Allah. Wallahi ba zan ƙara yin hannu da munafiki ba. Aikin banza aikin mu.
Amin, amin Nasara. Now. To. Na'am, to ba damuwa an gama Nasara. Bari in sallami Malam Idi da ɗan gwar naka.
Amu alaikum salam. Sannu kallon.
Alaikum salam. Malam Kullu.
Yawwa.
Ai yanzu na haɗu da gayu-gayu akan hanyar nan ran saɓa ta sai wani irin abubuwa yake shi kaɗai. Wani abu aka yi masa ne a nan?
Kaga wadda ga ya zo nan neman nasiha ne mai faɗa akan halayyarsa ba mai kyau ba ne, shikenan ya fushi ya tafi yana ta kumbure kumbure nan Nasara ya zo miƙa masa hannu ya ƙi ya gaisa da shi.
Wasu mutanen abun magana ai baya musu kaɗan.
Allah shirya.
Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma, wani ko in har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima.
Yaro sai ka ce na baki faɗa masa.
Nasara.
Na'am.
Ashe an samu wasu mutum biyu 'yan takarar jam'iyyar UPP da suka janye wa Prof daga primary election.
Eh, ƙwarai gaskiya an yi haka. Ai ka san abin da yasa abin bata fito ba ne? Saboda ba ma son Alhaji Usman ya mana bita da kulli ne akan yadda ake planning din abin. Shi yasa kawai aka bi abin a silale ba wanda ya sani.
Eh, ni ma ɗin Prof ɗin ne ke gaya min jiya da dare.
To me yasa suka jinye shi Prof ɗin? Ko wata matsala ce da ta faru?
Wallahi babu, ba wata matsala. Kawai su ne suka zauna suka yi tunani suka ga ya dace su janye su bar shi shi ya zama ɗan takaran. Saboda tun farko sun riga sun san abubuwan da Prof yake a wannan garin namu. Na farko kaga yana wayarwa da matasa kai akan harkan shaye-shayen nan, jagaliyancin siyasa da dai makamantansu. To su ma irin ƙudurin da suka zo da shi kenan. To har in dai ƙudurin da su ma suka zo da shi kenan, me zai hana kai su haɗa ƙarfi da ƙarfe in ya so sai su pushing ɗin shi Prof ya zamanto shi ne jagora, tunda duk abin ɗaya ne.
Haka ne. To amma fa sun kyauta. Ƙwarai ko, dan na ji daɗi. Kaga irin wannan shi zai kawo wa al'umma ci gaba.
Gaskiya ne baba, kuma ka san wani abu, gaskiya mutane sun yaba musu sosai saboda su ma ba ƙaramin namijin ƙoƙari suka yi ba wajen ganin cewa sun janye ɗin, don wani ba zai iya yi ba. To kaga ai sun ga cancanta kenan.
Wannan sun yi gwaninta kuma sun yi abin burgewa, kuma da a ce al'umma za su ɗauki salon irin abin da suke, wallahi tallahi da mutane ba su ma raina siyasa ba, kuma ba za mu kalli siyasa a bar banza ba. Ka gani wayewa kenan.
To abin kirki suka yi malam Abu.
Eh?
Abin kirki suka yi. Ni fa barin ga muku, ni fa kallon da nake musu ba. Mun musu kallon kawai cewar kawai dai sun yi ne dan a yaba musu kamar yadda kuke faɗa.
To.
Kawai.
Mu ba mu san haka ba. Abin da muka sani na zahiri da shi muke amfani.
Irin ku dama ya za a yi dama ku ga wannan abin da ake magana. Gaba ɗaya abu rashin gaskiya ya biya rufe muku ido, ba ku da wani aiki kawai ku daidai sai dai props props.
Kai, bari ka gani. Yi magana da ka sabje gwaran jimu din tun jimu Allah ya samu akan furen ne domin ya yi kamance din. Ku ga ku kuma fa ga ku nan gwanje ku idon ku yayi rufe ba ku da gwanje kuna yi biya biya da shi sai Alhaji Usman har shi ne zai ka ga wuce magana.
Dan gwari, abin takaici ba shi ne duk wannan hankorin da yake da wannan abubuwan da yake ba dan Allah suke yi ba, sai dan dan abin da za su samu dan kalilan wanda bai taka ya karya ba.
Kan ji siya. Allah ya sauke. Wallahi mun fi ƙarfin nan, wallahi wallahi mu ba ma yin abu dan a gani a yaba mana, wallahi mu muna yi ne domin Allah. Wallahi. Allah ya sauke. Yace kuma bari ku sani ma ni abun ma wannan ma idan ma an janye masa din ma an ba su ma an ƙyale shi yana da maiza a gabansa.
Wa alaikum salam. Allah. An yi lafiya. Ya kasuwa? Yau ko dai ta samu ne hala sai wani dariya kike ta yi kina ta wani annashuwa.
Ai wato samun kwangila na yi. Na samu zabga-zabgan matan da za su shirya zanga-zanga in gaya miki akan kin Sani Prof.
Zanga-zanga kuma? Akan nakin Prof saboda me mi yayi muku?
Ke, wallahi laifukan wannan bawan Allah suna da yawa. Kin ga nema ike izuba mana ƙasa a cikin garinmu. Kin ga san kuma mu ba za mu taɓa lamuntar haka ba. Sannan ke duk dai abin da ya shuka to shi zai girba yanzu.
Ke Shatu, ki ji tsoron Allah fa.
To da tsoron ki zan ji? Tsoron ki zan ji to? Wai ke me yasa mai kosai duk abin da zan zo da shi na wurin sai kin nuna kyamarsa kike yi ne? Me yasa kike min irin wannan abu iye? A'a, wannan irin rayuwa ne. Allah kuwa. Wallahi duk bakin cikin ki, duk bakin cikin ki wallahi sai dai ki je can ki mutu na rantse da girman Allah.
Ni ta zaki cewa ina bakin ciki akan ki?
Kwarai da gaske ba bakin cikin ba to me kike yi? Haka ko dan abin da nake samu shi ke bakin ciki saboda Allah da Annabi.
Dan ina faɗa miki gaskiya.
Wannan ne gaskiya? Ki riƙe gaskiya ki ban na.
Shikenan.
Allah ni ba ni kuɗin gashi ne.
Kuɗin dashe. To na fasa yin adashen ko dole na. Na bar zuba adashen wurin ki daga yau. Ni za ki zo ki wani bubbuɗa min wata wajen sana'a na hakkin isa.
Rumfar mai shayi na da ababen mamaki, da akwai kuma 'yan ƙarya dangin ga gizo ga ƙoƙi. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai kuma 'yan kore masu rabo na munafurci, akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci. Kai a rumfar mai shayi akwai 'yan ji da wulaƙanci, a rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci, kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya.